أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi wa 'yan uwa musulmi barka da wannan fili namu na mimbarin gwagwarmayar musulunci fitowa ta uku. Idan ba a manta ba, muna bayani game da abin da ya shafi larurar da take wajabta yin gwagwarmayar musulunci. A wancan karan mun kawo dalilai da hujjoji da kuma wato wasu abubuwa da suka zama larura, musamman samar da daular musulunci, wanda idan babu daular musulunci wasu hukunce-hukunce na addini da yawa ba za su aiwatu ba. To za mu ci gaba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a kan wato dalili daga tarihin musulunci. Tarihin musulunci ya nuna cewa al'ummar musulmi ba su taɓa zama a ƙarƙashin wata daula wacce ba daular musulunci ba. Tun daga lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma a Madina ya kafa gwamnatin musulunci, ba a taɓa samun lokacin da mafi yawan ƙasashen musulmi ba sa ƙarƙashin tsarin shari'ar musulunci ba, sai daga 1924 da aka rushe babbar daular musulunci ta Uthmaniya zuwa yanzu nan. Kaga kenan wannan shi ke nuna rashin halaccin musulmi su zauna a ƙarƙashin tsarin da ba na musulunci ba. Kuma idan muka duba tarihi za mu ga cewa duk lokacin da aka samu wasu ƙasashe waɗanda suke musulmi ne amma ba sa aiki da tsarin musulunci, to tashi ake wato a yi gyara, a yi gwagwarmaya, a yi tajdidin musulunci, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodi ya yi a wannan ƙasa tamu, wanda Sheikh Usman bin Fodi tun kafin zuwansa akwai musulmi a wannan ƙasar, amma dai ba sa rayuwa a ƙarƙashin tsarin Allah. Shi yasa Sheikh Usman bin Fodiyo ya tashi ya yi gwagwarmaya, ya yi jihadi, ya maida wannan ƙasar ƙarƙashin tsarin shari'ar musulunci. Sannan ba za mu manta da Sheikh Abdulkarim Almagili, wanda ya zo nan Kano shekara 500 da wani abu da suka gabata, wanda ya samu Kano musulmi ne amma ba sa tafiya a ƙarƙashin tsarin musulunci, wanda ya zamto har ya rubuta wa Kano a tsarin mulki, wanda a lokacin Sarki Muhammadu Rumfa ne yake mulkin Kano. Ya rubuta kundin tsarin mulki wanda ya daidai da shari'ar musulunci. Ga wanda yake son ƙarin bayani ya je ya duba Al-Islam fi Najeriya, zai ga a cikakken bayani. Abin da nake cewa dai shine magabata ba su rayu a ƙarƙashin tsarin da ba na musulunci ba. Duk manyan malaman nan da muke taƙama da su, musamman irin sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, ga malamai na irin su Imamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal da sauransu, Ibn Hajar, irin su Imamun Nawawi, irin su Sheikh Abdulkadir Jilani, Sheikhul Islam Ibn Taimiyya da dai sauran duk malaman da muke ji muke alfahari da su, za mu ga sun rayu ne a ƙarƙashin tsarin Allah. Da a ce kwa sun samu kansu a irin yadda muka tsinci kanmu a yau na rayuwa a ƙarƙashin tsarin da ba na musulunci ba, to da wallahi sai sun tashi sun yi gwagwarmaya domin dawo da wato ƙasashen musulmi kan tsarin musulunci. Saboda haka wannan a dalili ne. Sannan a can baya mun yi ɗan fara taɓo wato a ɓarnar da Turawa suka zo suka yi a ƙasashen musulmi, wanda muka ce ita ma hujja ce da dalili na wato a musulmi su tashi.
Su yi aiki wajen ganin sun tsarkake ƙasashensu daga ɓarnar Turawa. To yau in Allah da za mu yi cikakken bayani akan ɓarnar da Turawa suka kawo ƙasashen Musulmi. Daga cikin ɓarnar da Turawa suka kawo ƙasashen Musulmi shine wato da suka zo suka yi wani irin ruguzau. Ruguzau ɗin shine yadda suka ruguje wato addini, abin da suka iya bari a addini daga aƙida sai ibada. Suka ruguje shari'ar Musulunci, abin da suka iya bari kawai sai abin da ya shafi aure da rabon gado. Sannan ba su tsaya a nan ba, sai zama sun canza wa mutane tunani daga tunani na asali zuwa tunaninnika daban-daban, cewa addini babu ruwansa da tsarin rayuwa, wanda wannan tunani ya samo asali ne bayan sa'insa da ta faru tsakanin masana kimiyya da masu mulkin Turai, wanda a wancan lokacin malaman Kiristoci ne. Yadda masu mulkin Turai suka takura wa masu ilimin kimiyya, shi ya sa su kuma suka tashi suna da'awar a raba addini da kimiyya, a raba addini da abin da ya shafi tsarin rayuwar mutane. To wannan shine asalin wannan tunanin wanda su kuma Turawa suka ɗauko suka shigo da shi ƙasashen Musulmi. Wannan canza tunani da Turawa suka yi, shi yasa idan ka kalli ƙasashen Musulmi za ka samu masu da'awar halatta riba, suna ganin ai riba halal ce. A ƙasashen Musulmi za ka samu waɗanda wato suke da'awa ta cewar 'yanci ne mata su tafi tsirara, 'yanci ne mata su shigar da suka ga dama. Akwai masu da'awar a cewar a cire duk wasu dokoki na addini da al'ada daga harkar aure, kawai a yi aure yadda aka ga dama. A ƙasashen Musulmi akwai masu da'awar haramta mace fiye da ɗaya. A ƙasashen Musulmi akwai waɗanda wato suke da'awar a hana wato ma'aikatan gwamnati azumin Ramadan saboda azumi yana kawo musu matsala akan harkar aikin gwamnati. A ƙasashen Musulmi za ka samu wato mutane daban-daban waɗanda su alƙiblarsu kawai ita ce yammacin duniya, ma'ana duk abin da ake a ƙasashen Turai suna ganin shi ne daidai. A ƙasashen Musulmi za ka samu waɗanda suke da'awar halatta giya, halatta caca, halatta zina, duk da sunan cewa 'yanci ne. Banda wannan, Turawan mulkin mallaka sun yi ƙoƙari wato ta yadda suka sallaɗu a kan ƙasashen Musulmi, suka canza dokoki, suka canza al'adun mutane, suka caccanza fahimtar mutane, suka ruguza al'adu masu kyau suka maye gurbinsu da al'adu marasa kyau, suka ruguza al'adu na girmamawa da kunya da kawaici suka maye gurbinsu da al'adu waɗanda suke wato ba na girmama juna ba. Kuma wato babban ma matsalar da Turawan mulkin mallaka suka haifa a ƙasashen Musulmi shine da suka reni wasu mutane waɗanda suke da tunani irin nasu, wanda ko bayan tafiyarsu za su ci gaba da yi musu aiki ko kuma fiye ma da aikin da suka zo suka yi, kamar yadda muke gani yanzu a ƙasashen Musulmi, musamman Larabawa. An taɓa wayar gari a ƙasar Tunisia wani shugaban ƙasa ya haramta ma auren fiye da mace ɗaya, amma in karuwa ce za ka iya tara duk yadda kake so. An taɓa samun wani shugaba a ƙasar Misira wanda ya farfaɗo da tambarin Fir'auna da kuma sunan Fir'auna. Har yanzu in ka je ƙasar Misira za ka samu wasu manyan gurare da ake kiransu Ramses, Ko wani dandali ko wani babban titi ko makamancin haka. Ramses ɗin nan Fir'auna kenan. Kaga kenan Turawan mulkin mallaka sun haifar da ɓarna sosai a ƙasashen Musulmi, banda kuma abin da ya shafi wato a wasu al'adu da suka kawo, waɗanda waɗannan al'adun za ka ga sun saɓa wa al'adun asali, wanda da yawansu sun yi daidai da tsarin addinin Musulunci. Kamar mu a nan ƙasar Hausa, idan muka kalli al'adunmu kafin zuwan Turawa, kaso 85 ko 90 sun daidai da Musulunci, amma dai zuwan Turawa ya ruguza waɗannan al'adun ko kuma ya ruguza mafi yawa. To waɗannan abubuwan da na faɗa sun nuna cewa larura ne al'ummar Musulmi mu tashi mu aiki wajen wato kau da ɓarnar da Turawa suka zo da ita, da kuma dawo da abin da suka ruguza na shari'ar Musulunci, wanda in mun ce gwagwarmaya haka wannan aikin muke nufi. To wannan wato a taƙaice shine abin da ya shafi a larura ko hujjoji da suke wajabta gwagwarmayar Musulunci. To a can darasinmu na baya na yi bayanin ta'arifin gwagwarmayar Musulunci, inda na ce shine aikin Musulunci mai tsari wanda ake yin sa domin dawo da Musulunci ya jagoranci al'umma. Don an ce mai tsari ko kuma almunazzam, me ake nufi? To shi wato kamar yadda Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ya kawo a littafin Halil Islami, ya ce wajibi ne duk waɗanda wato suka yarda su zo su yi wannan aiki na gwagwarmaya, to sai sun yi aikin haɗaka, shine aikin gayya. Domin shine wato amalil jama'i kenan. Amalil jama'i wajibi ne, domin wannan aiki ne gagarumi da mutum ɗaya ba zai iya yin sa ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala, idan muka kula da ya magana aikin amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ya nuna ai aikin gayya ne, kamar yadda yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lallai a samu wata al'umma, kaga wasu wato mutane kenan, haɗakar mutane waɗanda za su riƙa da'awa zuwa ga alkhairi, suna umarni da kyakkyawan aiki kuma suna hani da mummuna, waɗannan su ne masu samun rabo. Kaga kenan Allah ba a ɗaiɗaiku ya ce ai aiki ba. To wannan aiki na amalil jama'i aiki ne wanda ya zama larura ga al'ummar Musulmi, saboda idan har ya zamto wannan aikin na gwagwarmayar Musulunci mutum ɗaya ba zai iya ba, to wajibi ne kenan ya zama al'ummar Musulmi sun haɗu sun yi wannan aikin, kamar yadda muka karanta ƙa'ida ta usul a can baya cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Sannan kuma abin da yake faruwa ma yau da kullum ya nuna mana cewa aikin mutum ɗaya babu inda zai kai, amma aikin mutane da yawa idan suka haɗu shine wato za a kai ga nasara, kamar yadda Bahaushe yake nuna cewar sai an haɗa hannu ake wato ɗaukan kan ɗaki kenan. Sannan idan muka lura kuma da wato maƙiya Musulunci, za mu ga yadda wato suke aiki tare, suke aikin gayya, suke aikin haɗaka domin su ga wato sun ga bayan addinin Musulunci, kamar yadda Allah ke cewa wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd, waɗanda suka kafirta sashinsu masoya sashi ne. Illa taf'aluhu, kuma idan ba ku aikata haka ba, takun fitnatin fil arab, za a samu wata fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma ɓarna mai yawa. A nan abin da Allah yake nuna mana shine su kafirai a haɗe suke, kafirai dunƙulewa suke su so juna. To mu ma in ba mi wannan ba, to abin da zai faru kenan na fitina da ɓarna, kamar yadda wannan zamanin ya gaskata haka.
Idan muka lura a wannan zamanin, za mu ga cewa al'ummar musulmi kara zube suke, su kuma maƙiya a haɗe suke, kuma maƙiyan nan wato suna da tanzim. Tanzim shine tsari kenan. Saboda haka ana ƙalubalantar tanzim ne da tanzim. Ba yadda za a yi fauda, zaman kara zube, a iya ƙalubalantar tanzim da tanzim shine organization. To shine muke maganar amalul Islami al-munazzam kenan, aikin musulunci wanda yake wato mai tsari kenan, mai organization. To shi wato an ce tanzim, akwai wato wasu abubuwa da suke ƙarƙashinsa. Akwai tanzim, akwai kuma takhatit, wanda idan muka kalli gwagwarmayar Ikhwanul Muslimuna za mu ga waɗannan abubuwan su ne abubuwan da wato suka sanya ta ta ɗaukaka, tafi kowace harka islamiyya shuhura a duniya. Shine akwai tanzim, akwai kuma takhatit. Idan an ce tanzim, ana nufin wato tsarin jagoranci kenan. Tsarin jagoranci ya zama akwai jagora, akwai kuma mataimakansa, da kuma wato dangantakar jagorori da mabiya. Ya zama akwai ita wannan gwagwarmayar tana da jagoranci, sannan kuma ita gwagwarmayar wato a mabiyanta suna biyayya ga shi wannan jagoranci ɗin. To shi ne tanzim, a ce da shugaba da sakatare da mataimaki da shugabannin ɓangarori da sauransu, shi ake kira tanzim. Kuma idan muka lura cewar shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da umarni ga al'ummar musulmi su zama masu tanzim. Na farko shine yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi ingantacce yana cewa idza kuntum salasatan fa'ammiru ahadakum. Idan kuka kasance daidai da mutum uku, to ku naɗa ɗayanku ya zama wato a shugaba. Na hadisin Ɗabarani ne ya rawaito shi daga Abdullahi bin Mas'ud. Kaga wannan ya nuna wato wajabcin shugabanci. Idan har a daidai da mutum uku Annabi zai ce su naɗa shugaba, musamman a halin tafiya, to ina kuma ga wato dubbai ko miliyoyin mutane. Sannan kuma banda tsarin jagoranci akwai kuma shura, wanda shi ma duk yana cikin tsarin jagoranci. Dole ne ya kasance al'ummar musulmi al'amarinsu shawara ne, shura ne tsakankaninsu, kamar yadda yake cewa wa amruhum shura bainahum. Su mumina al'amarinsu wato shura ne a tsakankaninsu. Saboda kaga kenan wannan yana nuna mana wato a wajabcin yin tanzim kenan, shine wato kafa tsarin shugabanci. To kaga kenan idan muka ce wato alharaka, muna nufin aikin musulunci wanda yake da jagoranci. Idan ya zama ga wata ƙungiya tana aikin musulunci amma ba ta da jagoranci, ko kuma ba ta da jagoranci ƙwaya ɗaya, ma'ana tana da jagoranci daban-daban wanda kowa yake da'awar shi jagora ne, ko kuma tana da wato a jagorori da yawa wanda kowa da gidansa, a ce gidan malam wane, gidan wane, gidan wane. Kaga wannan wato ba za a kira ta haraka ba, saboda ba ta da tsarin jagoranci a ƙwaya ɗaya. Saboda haka abin da ake kira tanzim shine tsarin jagoranci, kuma ya kasance jagorancin yana faɗa a ji, ya kasance su wato na ƙasa suna bin wannan jagoranci. Kuma idan muka kalli da'awar gwagwarmayar Ikhwan, kusan abin da ya sa ta fi kowace shuhura kenan, kuma abin da ya ba ta nasara kenan ta ɗore har yanzu, saboda akwai tsarin jagoranci, akwai biyayya.
Wanda duk umarnin da aka ba mutum, wanda yake so da wanda baya so, za mu ga ana ƙoƙarin abi. A wannan kenan. Sai daru, sai taqatit. Banda amalil jama'i, aikin haɗaka, to dole harka islamiyya ta zama tana da tanzim. Sai kuma taqatit, shine na uku, dole ya zama tana da taqatit. Shi kuma taqatit, abin da ake nufi, kada wato gwagwarmayar musulunci ya zamto ba ta da wasu hadafi, kar ya zama ba ta san daga ina take ba, ba ta san kuma inda za ta je ba. Akwai anasirin taqatit, wato ma'ana a wasu ginshiƙai na takaɗid, wasu ɓangarori na takaɗid wanda shi a Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ya ka a littafin Sahalil Islami. Amma kafin mu je nan, yana da kyau mu yi bayani sosai akan shi takaɗid ɗin. Kamar yadda na faɗa, takaɗid shine plan a turance ko kuma shiri, shirin aiki a Hausance. To shine dai kada ƙungiyar gwagwarmaya ya kasance ba ta san ina ta nufa ba, kada ta riƙa yin aiki ashwa'iyan, ta aikata abin da ba ta tsara ba ko kuma ta tsara abin da ba za ta aikata ba. Ya kasance wato tana da wani filan na aiki daidai wato iya shekarun da ta ɗiba. Misali, a tsara aiki a ce nan da shekara kaza ana so a aikata kaza, daga kaza kuma shekara kaza zuwa ta kaza muna so mu kai mataki na kaza har a kai mataki na nasara. Wannan shine abin da ake kira takhadir. Idan muka wato koma zuwa ga abin da ya shafi addinin musulunci, za mu ga yadda ya ba wa takhadir ko kuma filan muhimmanci. Saboda haka yana da kyau mu gane cewa shi filan na aiki ba wai rashin yadda da ƙaddara ba ne, ba kuma ƙoƙarin wato a da'awar gaibu ba ne ko kuma abin da ya shafi dogaro da kai. A'a, da filan na aiki baya nuna cewa ba a dogara ga Allah. Idan muka kalli ƙissar Annabi Yusuf, za mu ga yadda wato ya yi wani shiri, ya yi wani filan ta yadda wato a ƙasar Misira za a wuce wasu shekaru ne da za a yi fari. Annabi Yusuf ya yi wani filan na wato abin da ya shafi abinci ta yadda har a wuce waɗannan shekarun ba za a zauna da yunwa ba, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke ba da bayani a kan shi Annabi Yusuf wanda yake fassara mafarkin shi sarkin ƙasar. Shi ne sai Annabi Yusuf yake cewa tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Yake cewa za ku yi noma tsawon shekara 7 a jere. Ya ce duk abin da kuka girbe a kayan amfanin noman nan, to ku bar shi a cikin zangarniyarsa, sai dai kaɗan da za ku ɗiba ku ci shi ne za ku casa shi. Sai ce thumma ya'ti min ba'di zalika sab'un shidadin ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Sannan daga baya za a samu wasu shekaru 7 wanda shekaru ne na fari, shekaru ne na tsanani, na yunwa. A waɗannan shekarun duk abin da kuka noma a can baya, shekarun nan za su cinye. Ma'ana sakamakon rashin samun amfanin gona za ku ɗebi wannan abubuwan ku cinye. Sannan sai ya ce thumma ya'ti min ba'di zalika amun fihi ghathun nas wa fihi ya'sirun. Saboda haka abin da wato nake so mu fahimta a nan shine Annabi Yusuf ya yi musu wani tsari na tattalin arziki wanda za su kai tsawon shekara 15 Ba tare da wato sun shiga cikin wato wani tsanani ba. Kaga wannan abin da Annabi Yusuf ya yi filan ne, tsari ne, ma'ana shiri na gaba. Shi ne abin da ake kira filan. Ya tsara musu ga yadda sun yi noma za su ajiye amfanin gonar, kaɗan da za su ci shi kaɗai za su riƙa iba su casa. To da waɗannan shekarun farin kuma suka zo, sai zama an wannan abincin da aka yi ta ajewa shi kuma aka ebo wato ana ci. Kaga wannan kenan ya nuna shi plan ko takhatit abu ne wanda wato sananne ne a musulunci. Sannan muka kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewar igtanim khamsan qabla khamsin, ka yi ƙoƙari ka ci moriyar abu biyar kafin abu biyar. Sai ce ka yi ƙoƙari ka ci moriyar rayuwarka kafin mutuwarka, ka yi ƙoƙari ka ci moriyar ƙuruciyarka kafin tsufanka, ka ci moriyar lafiyarka kafin rashin lafiyarka, ka ci moriyar wadatarka kafin talaucinka. Wannan hadisin yana nuna muhimmancin yin takhatit, ma'ana a lokacin da kake da dama to kai ƙoƙari kai wani filan saboda wato lokaci na gaba. Shine lokacin da kake da ƙuruciya, ka yi ƙoƙari kai wani tsari a rayuwarka wanda ba za ka ci moriyarsa ba sai ka tsufa. Lokacin da kake da lafiya, kai ƙoƙari kai wani tsari a rayuwarka wanda ba in rashin lafiyarka ta zo za ka ci moriyar wannan tsari. Wannan dai saboda wato lokaci ba za mu wato ci gaba da kawo hujjoji ba, za mu bar abin da ya shafi hujjoji na takhatit a nan. Kamar yadda na faɗa, akwai anasirin takhatit, shine wato wasu ginshiƙai na takhatit. Ginshiƙi na farko shine wato akwai al'ahadaful lati tas'al harka ila tahqiqiha. Dole ne harka islamiyya ta shata wasu hadafai, wasu manufofi da take so ta cimma. Shi yasa za ka ga a Ikhwanul Muslimuna suna da wasu manufofi da suka shata waɗanda su ne za su yi aiki don cin masu. Idan ya zama ƙungiya ba ta da manufofi, to kaga ba za a kira ta almunazzam ba. Amma Ikhwanul Muslim tana da wasu manufofi da take son cimma. Manufofin su ne kamar haka. Na farko akwai takawini fardul muslim, ƙoƙarin wato samar da musulmi na gari kenan, wanda yake da sufofi guda 10, wanda in mun zo bayani akan fardul muslim za mu yi bayani afwan akan waɗannan ahadaf ɗin a insha Allahu a nan gaba. Sannan akwai abin da ya shafi takawinil baitul muslim, samar da gida wanda yake tafiya bisa tsarin shari'ar musulunci. Na uku, takawinil mujtama al-islamiyya ko mujtama'il muslim, ma'ana samar da al'ummar gari ko unguwa wacce wato take tafiya bisa a dokokin musulunci. Sai takawinil sai islahul hukuma, gyara wato shugabanci ya zama wato wanda zai riƙa shugabantar mutane bisa tsarin musulunci, ma'ana gyara hukuma domin ta zama hukuma ta musulunci. Sai kuma abin da ya shafi ihya'u mansibul khilafa, dawo da wato tsari na shugabancin musulunci, ma'ana ƙoƙarin haɗo kan gwamnatocin ƙasashen musulmi ta yadda za su samar da wato wata yarjejeniya wanda za su samar da shugabanci ƙwaya ɗaya a tsakankaninsu, kamar yadda ake da irin kamar tarayyar Turai da sauransu wanda suna da shugaba ƙwaya ɗaya. Kaga wannan shine abin da zai share fagen dawo da kalifancin musulunci, ma'ana shugabancin musulmi ƙwaya ɗaya na duniya.
Sannan kuma akwai Tahrirul Watan, shine duk ƙasashen da suke na musulmi suke ƙarƙashin danniyar kafurai, a yi aiki wajen ganin an 'yanto su. Sai kuma Ustaziyatul Alam, shine yin aiki domin musulunci ya shiga loko da saƙo na duniya, sannan kuma da yin aiki domin ya zama addinin musulunci tsarinsa shine yake juya duniya, wanda ake cewa Islamic World Order. Ya zama tsarin musulunci shi yake juya duniya, ya zama musulunci ya shiga ko'ina a duniya, ko da za a samu waɗanda wato a ba su musulunta ba, to su yadda kuma za su rayu a ƙarƙashin tsarin Allah, su kafirci a ƙarƙashin tsarin musulunci, ba kamar yau da muke musulunci ƙarƙashin tsarin kafirci ba. To wannan shine wato ginshiƙin takaɗin na farko, wanda insha Allahu a darasinmu na gaba za mu yi bayani akan waɗannan manufofi ɗin da kuma sauran wato anasirin takaɗin. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.